الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da da'a ga manzonsa, ya umarce mu da ta'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo cikin ayoyi da dama kira zuwa ta'a ga manzon Allah, inda Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Da wasu ayoyi makamancin haka da dama da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma. Cikin wata aya kuwa Allah yana mana bayanin cewa ɗa'an manzo lalle ita ce ɗa'arsa, wato ɗa'ar manzo tamkar ɗa'a ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. An ba mu labarin kissoshi da dama a cikin Alƙur'ani mai girma daga kissoshin mutane ko kuma al'ummu da suka gabata, yanayin yadda suka kasance da annabawansu, yanayin yadda umarni ya zo musu, yanayin yadda suka saba wa wannan umarnin nan, sannan kuma abin da ya biyo baya na halaka bayan saba wa manzanninsu, suna masu yawan shiga abin da bai shafe su ba, suna yawan taɓa ko kuma magana akan abin da ma anzalallahu bihi min sultan, suna yin tambayoyi wanda ba akan ka'ida ba, suna tambayan lamurka wanda bai shafe su ba ko kuma abin da ba a yi magana a kai ba. Bayan sun tambaya, idan ansa ya zo ko kuma umarni ya zo bayan tambaya da suka yi, su gaza su aiwata umarni da aka umarce su da shi. Yawan saɓawa manzanninsu shi ya kai su ga halaka. Cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin abin da ya shafi haka. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisin wanda ya karɓa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abi Hurairah, kunyarsa kenan, sunansa kuwa Abdurrahman bin Sakhr, shine suna da malamai suka yi ittifaqi akai ko kuma wanda malamai suka yi isharan cewa shine mafi gaskiya cikin sunayensa, domin an yi ikhtilafi akan sunansa na asali. Sayyidina Abi Huraira ya zo Madina a shekara ta 7 lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Khaibar. Ya zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe-ƙarshe, amma duk da haka ya kasance ya fi kowa wato rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Hadisai da ya rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adadinsu ya kai 500,374. Wannan ya faru ne kasancewansa mutum ne mai yawan lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzo da ya zo ya same su a Madina, kowanne yana shagalta da ayyuka da yake gaban shi, daga mai tijara sai kuma wanda yana zuwa gonansa, shi kuma abin da ya dame sa, wato abin da zai samu ya ci a rana. Idan ya samu wannan sai ya koma majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da haka yana cewa ai abin da ya rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba fiye da rabin abin da ya samu daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata rana ya shimfiɗa mayafinsa, manzo ya zanna a kai, sai bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa cewa tun daga wannan lokacin nan ya samu wato fahimta ko kuma hadda ta abin da na abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa tun daga ranar nan duk wani abu da ya zo a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana samun shi wato a cikin sauƙi, wato a cikin sauƙi yake haddan wannan, da zaran ya ji sa ya samu. Wannan ko ni'ima ce da ta same shi albarkacin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan ni'iman kuma ana same su wato da yawan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ita idan mutum ya samu koyi da manzo, lalle ya kai matsayi na wato zai wannan zai kai shi ga matsayi na tabawa, wanda zai samu wato zuciyarsa zai kasance wato yana da haske na takawa. Idan mutum ya samu wannan kuma, Allah yana iya basa irin wannan wato baiwa ta ƙarfin hadda, kamar yadda ya zo a cikin tarihin magabata irin su Imam Shafi'i, wanda da zaran sun karanci abu sau ɗaya ya riga ya zanna a kansu. Wannan kuwa sanadiyansa wato tsantsan jin tsoron Allah ne wanda ake samunsa da koyin ma'aiki ko kuma da kwaikwayon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abi Huraira mai yawan ibada ne. An ambato cewa yana yin istighfari kusan 12,000 a dare ɗaya. Sannan kuma gidansa gida ne da ba a yin barci wato har safe. Suna kasa dararensu tsakaninsu ko kuma suna kasa dare ɗaya tsakaninsu su uku da suke cikin gidan. Wannan ya tashi ya yi ibada ya bai wa wancan, wato ya tayar da wannan, idan ya gama nashi ya tayar da wancan, wato tsakaninsa da iyalinsa da kuma hadimarsu da suke tare da su. Shi ya karɓo mana hadisi da yau za mu yi magana a kai. Hadisi ne wanda yake magana akan ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma nahaytukum anhu, abunda na hana ku, fajtanibuhu, wato ku ƙyale wannan abun. Wato umarni ne idan ya hana mu yin abu mu bar wannan abun nan. Hani ta kasu kashi biyu. Akwai hani na haramci, sannan kuma akwai hani ta karhanci.
Hani na haramci shine kamar kaulin manzo sallallahu alaihi wasallama, kada a azabtar da irin azaba na Allah, wato kada a azabtar da wuta, domin wannan azaba ce, wato irin azaba da Allah yake azabtar da wanda suka saba masa. Hani kuma ta karhanci sun shafi abubuwa kamar magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake hanin kada a ci albasa ɗanye wajen shiga cikin jama'a, ko kuma kada ka ci abinci da hannunka na hagu. Sai ya ci gaba da cewa, wa ma amartukum bihi, abinda na umurce ku da shi, fa'tu minhu mastata'tum, ku zo da shi iya gwargwadon ƙarfinku. Wato ku yi abu a wajen umarni, a wajen hani ba a ce mastata'tum ba, ba a ce iya gwargwadon, wato ku bar abu iya gwargwadon iyawanku ba. Amma a wajen umarni an faɗi haka. Malamai sun yi bayani kuma sun fayyace abin da ya shafi wannan. Umarni kamar yadda muka yi bayani a baya, umarni ma ta kasu kashi biyu. Akwai umarni da suke wato na wajibci, akwai umarni kuma wanda suke nan a zaman wato mandubai. Umarni da suke na wajibci lalle lalle mutum dole ne ya zo da su. Idan bai zo da su ba, yana iya faɗawa cikin zunubi, wato zunubi zai same sa. Wanzu kamar wato faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku lazimci ko kuma ku kiyaye abubuwa guda shida, aljanna za ta kasance muku, wato za ku samu abubuwa guda shidan nan da za ku samu aljanna da kiyaye wannan abubuwa guda shida. Abubuwa guda shidan nan sahabbai suka tambayi manzo menene su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na farko, tsai da sallah. Tsai da sallah abu ne wanda addinin musulunci ya umurce mu da ita. Sannan kuma tsai da sallah ginshiƙi ne daga ginshiƙan wannan addinin musuluncin nan. Wanda ya tsaida ta, lalle addini, wato lalle ya tsaida addini ne. Sallah ita ce farkon abin da za a tambayi mutum a ranar gobe kiyama. Idan ya tsira a ita, to ya tsira a sauran ayyukansa. Idan kuma bai tsira a ita ba, lalle sauran ayyukan ma akwai matsala. Sai abu na biyu ya ce zakka, wato fidda zakka, wanda take tsarkake mutum daga zunubansa. Sannan abu na uku ya ce al'amana, wato mutum ya kasance mai amana. Amana ta shafi abubuwa da yawa, ta shafi fuskoki da yawa da suka shafi rayuwarmu. Saboda amana an umarce mu da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma an umarce mu da mu kasance a koda yaushe masu amana. Daga cikin abu da ya kamata mu gane a rayuwa, duk wani abu da muka mallaka a rayuwa, amana ce ta Ubangiji. Ana buƙatan mu da godiya akan wannan. Wato duk wani ni'ima abu ne na godiya wa Allah. Sannan kuma amana da yana tsakanin mu mu musulmai, wato amana da yake tsakaninmu na ‘yan uwantaka, na dangi da amana da yake tsakanin wato ‘yan uwa musulmai. Duka wannan abu ne wanda bai dace mutum ya faɗi akan wato khiyana ba, domin ita khiyana siffa ce ta munafukai. Allah ya kiyaye mu daga ita. Sannan amana ta shafi abubuwa da dama, kamar sirrin ɗan uwanka, sawa'un ɗan uwa ne na jini ko kuma ɗan uwa wato a addini, wannan ma amana ce. Amana ta shafi abin da ya shiga hannunka daga dukiyan mutane. Amana ta shafi abin da aka baka domin riko. Wato amana ta fuskoki da dama wato suna tare da mutum a koda yaushe. Abin da ake buƙatanka da amana a kai yana tare da kai a koda yaushe. Sannan kuma abu na uku ko kuma abu na huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, wato alfarju, mutum ya kiyaye amfani da farjinsa wajen abu da ya saba wa shari'an Allah. Wato a koda yaushe ya sani cewa abu da ba a halasta mishi ba abu ne da ya kamata ya nisanta daga shi. Sannan abu na biyar, albatnu, wato ciki. Mutum ya kasance a koda yaushe abin da zai shiga cikin shi nan abu ne wanda yake halal. Sannan abu na huɗu, abu na shida shine al-lisan, wato mutum kada ya amfani da harshen shi wajen furta abun da zai jawo mishi zunubi. Idan bai daddara ba, lalle harshen shi za ta sa shi hasara a can gobe kiyama. Daga cikin abu da aka umurce mu wanda suke cikin mandubai, kamar wato a tuni da mutuwa a koda yaushe. Sannan a ƙaulin faf'alu minhu mastata'tum, malamai sun yi bayani akan abu da ya shafi wannan. A umarni akwai lokacin da mutum zai kasance cikin wani hali na uzuri, kamar rashin lafiya. Sallah wajiba ce akan mutum. Lokacin da mutum yake cikin wani uzuri na rashin lafiya, tsayuwa a sallah tana daga cikin ginshiƙan wannan sallah ɗin nan. To uzuri ya fada ko mutum ya fada cikin uzuri, to a irin wannan halin idan ba zai iya sallah ba, addini ya yarda mishi ya iya gwargwadon ƙarfinsa, wato ya yi ta koda a zonne ne. Idan ba zai iya yin ta a zonne ba, wato rashin lafiya ya hana sa, addini ya yarda masa ya yi ta koda wato a kwance ne. Wannan shine abin da ya shafi fatu minhu mastata'tum. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim. Abin da ya halaka al'ummu da suka gabata, yawan tambayoyi mara amfani, yawan tambayoyi wanda ba a kan ka'ida ba, yawan tambayoyi wanda a bayansa wala rubbama umarni ta zo su kasa aiwata wannan umarnin nan, sai su kasance cikin waɗanda suka saba wa annabawansu, kana halaka ta same su. Shine wa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abin da ya halakar da al'ummu da suka zo gabaninku, da suka zo kamunku, yawan tambayoyi ba bisa kan ka'ida ba, yawan tambayoyi wanda ba su da ma'ana, yawan tambayoyi da umarni sukan zo bayansu.
Sannan kuma su gaza su aiwata wannan umarni da aka umarce su da shi, kana halaka ta same su saboda saɓawa da suka yi wa annabawansu. Idan muka koma tarihin al'ummu da suka gabata kamar Banu Isra'ila, wato tsakaninsu da mutanen Banu Isra'ila, tsakaninsu da annabawansu akwai irin wannan, akwai cece-kuce, akwai kuma wato yawan tambaya wanda ba a sa su ba, wanda kuma ba sa kan ƙa'ida, kamar lokacin da wani ya kashe wani, suka nemi a fayyace musu wane ne ya kashe wannan. Annabi Musa Allah ya umurce shi da a yanka sa. Waɗannan mutanen nan da sun yanka kowane sa da ya wadatar, amma ba su daddara ba, suna masu tambayan Annabi Musa akan wani irin sa aka umurce su da su yanka. Bayan an gaya musu irinta, suka ce wani kala. Bayan an gaya musu kalanta, suka zo suna ƙara tambayan iri ne abun fa bai fayyace musu ba, suna buƙatan wai a fayyace musu ita dalla-dalla. Tambayoyinsu da yawa yake, kamar Bani Isra'ilan har ila yau da Sayyidina Isa alaihi salam, sun tambaye sa akan suna buƙatan a saukar musu da abinci daga sama. An saukar musu da abinci, an saukar musu da abinci irin wanda kowa yake buƙata. An umurce su da umarni bayansa, an ce musu wannan abincin nan kada su yi khiyana, wato kada su yi yaudara a cikin abin da ya shafi wannan abincin nan. Wato bayan wannan abinci da aka saukar, an umurce su da kada su kasance masu yaudara, kuma kada su tanada wannan abincin nan zuwa gobe, saboda ba abu ba ne wanda zai tsaya a wannan ranar, abu ne da zai ci gaba. Amma suka kasance masu yaudara, suka kasance masu rashin bin umarni. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Saboda haka abu ne wanda mutum ya kamata ya fahimta a rayuwa, shiga abun da bai dace ba, ko kuma tambaya wanda bayi da amfani, abu ne wanda addini ya hana, abu ne wanda addini baya so. Wannan ba wai ya tsaya a wancan zamanin ba, abu ne wanda yana nan na dindindin har a wannan zamanin. Bai dace ba ka sami mutum ka masa wasu tambayoyi wanda zai kawo haraji, ko kuma ka shiga cikin wasu tambayoyi da bai shafe ka ba a lamuransa, kamar ka shiga irin tambayoyi da ya shafi wato zamantakewansa a gidansa, ko kuma hali da yake ciki da iyalinsa. Wannan duka ba abu ba ne na mutum ya shiga, ko kuma ka duba ka tambaye sa daga ina yake, me ya je yi da sauransu. Wannan duka ba hali ba ne na nagarta. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa yawan tambaya. Idan suka ga mutum ya zo da wani abu, iya tambayansu su ce a ina ka sami wannan abun nan, ba sa ƙara fiye da wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya sanya mu cikin masu bin ƙa'ida a koda yaushe. Cikin wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo yana cewa inna Allah yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal.